Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Zahra kashi na 39. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari anti ce zaune a falonta tare da Khadija suna ta hira. Ba su ankara ba suka ga masu aiki suna ta shigowa da kayan wasan yara kala-kala da kuma kayan ciye-ciye, kai ka ce shago za a zuba su. Anti sai salati take yi yayin da ta ce, yau an shiga uku da fara haukar tashi da ya saba kenan. Ta yanzu ina za a zuba waɗannan kayan fi sabilillah? Khadija kuwa sai kwasar dariya take yi. Mustapha ne ya shigo riƙe da Yasmin yayin da na hango wata doguwa kyakkyawa farasol tamkar balarabiya tana biye da su. Sanye take cikin doguwar rigar jallabiya wadda ta dace da ita sosai, ta yi kyau. Ko da suka ƙarasa shigowa gani na yarinyar ta ƙarasa wajen anti cikin fara'a. Ta duka a ƙasa ta ce, "Anti, ina wuni?" Anti wacce take murmushi ta ce, "Lafiya lau, ya gida?" Ta ce, "Lafiya, anti." Anti ta kalli Mustapha cike da mamaki ta ce, "Sai dai ban gane ta ba, Mustapha." Yana murmushi ya ce, "Sarina sunanta. Sista ɗin Adda Ummi, da yake Adda Ummi ta zuwa gida. Sun gaisa da su anti duk sun santa." Tana murmushi ta ce, "O Allah sarki, ku dai 'yan gidanku duk kyawawa, tabarkalla." Sarina ta yi murmushi ce ta ce, "Ina wuni?" Yayin da ta ce, "Lafiya lau." Gani suka yi tana ɗan waige-waige sannan ta kalli Mustapha ta ce, "Tana ina?" Anti ta cewa ta ce, "Zahra ya ce tana ɗaki. Duk yau ma sau ɗaya na ganta a gidan." Khadija ce ta ce, "Bari in kira ta." Zaune take a kan gadon ɗakinta yayin da take kallon wani abu a wayarta. Khadija ce ta ƙaraso ta shigo ɗakin, ta ƙaraso wajenta ta zauna kan gadon, ta gani na yi ta yi shiru tana kallonta. Murmushi ta yi sannan a ranta ta ce, "Ai kuwa sai na tabbatar da wani abu yanzun nan." Ji ta yi Zahra tana faɗin, "Lafiya kika zo kika zauna min babu magana?" Khadija tana murmushi ta ce, "Lafiya lau. Dama yaya Musti ne ya zo tare da budurwar shi shine." Tun kafin ta karasa maganar zuciyar Zahra ta buga wanda har sai da ta dafe kirjinta. Cike da masifa ta ce, "To me ruwana da su? Dija, ta shi fita daga ɗakin nan kafin na mare ki." A ruɗe Khadija ta ce, "Ki yi haƙuri, ƙila fa ba budurwar shi ba ce, amma dai na ji kamar sunanta Sarina." Ba ta rufe bakinta ba ne Zahra ta sauka daga kan gadon ta shige bathroom da alama kuka take yi. Khadija ta yi murmushi ta ce, "Ai ba ta son shi kuma lallai ma antizi." Ta sauka daga kan gadon ta wuce ta fita. Ko da ta dawo ta tarar suna ta hira suna dariya, kai tsaye ta ce bacci take yi. Mustapha ne ya ce, "Okay Dija." Sarina ta ce, "Oh, ai kuwa na so ganinta." Ya ce, "Kar ki damu, za ku haɗu kafin ki koma." Sai wajen ƙarfe 6 ne ma suka bar gidan. Bayan sun fita ne Khadija ta ba anti labarin abin da ta yi ma Zahra da yadda ta nuna kishi ƙarara. Anti dai dariya ta dinga yi ta ce, "Ai na rasa gane kanta. Ta yi aniya dai a janye shi. Ta yi aniya dai ko kuma a janye shi. Wannan yarinyar son Mustapha take yi, domin kuwa na ga yadda take mashi magana. Ka san akwai soyayya." Khadija ce ta ce, "Amma dai kyakkyawa ce gaskiya kamar Balarabiya." Anti tana murmushi ta ce, "Tabbas iyayensa sun haifi kyawawan yara." Da daddare kamar kullum Zahra ta nufi ɗakin Yasmin don kimtsa ta ta yi bacci sosai. Ta yi mamakin yawan sabbin kayan wasan da ta gani, wata teddy ɗin ma ta fi Yasmin ɗin girma. Yasmin wacce take ta wasa ne ta ce, "A kin ga kayan da Abba ya siyo min?" Zahra ta karasa wajenta ta zauna yayin da ta ce, "Na gani Yasmin, sun yi kyau." Ta janyo ta jikinta ta rungume ta ta ce, "Gaya min inda kuka je." Yasmin ta ce, "Mun je gidansa Anti Shayina Sai muka je muka sha ice cream, sai kuma muka hau lilo. Abu ya dinga tura mu. Sosai ran Zahira ya ɓaci yayin da duk ta bi ta shiga damuwa. Nan da nan yanayinta ya canja gaba ɗaya yayin da ta yi nadamar tambayar yarinyar da ta yi. Wanda kowa take ta zubo mata labarin abin da ya faru. Jine ta ce, "To ya isa haka, mu je in yi miki wanka sai in karanta miki labarinki. Dare ya yi kuma akwai makaranta gobe." Ai har Yasmin ta yi bacci zuciyarta sai ta fasa take. Bayan ta fito daga ɗakin Yasmin za ta nufi ɗakinta ne na ji ta ce, "I hate you, na tsane ka." Kuma dai kusan sati ɗaya kenan da Mustapha ya tafiya zuwa Port Harcourt a dalilin wani meeting da za a yi na sojoji. Asali ya je ne don ya wakilci wani ogansu, Birgediya Janar Yusuf Tanko, wanda ya tafiya zuwa Amerika. Tsawon sati ɗaya Zahra bata je ofis ba. Hidaya kuwa har gida ta zo don ganin abin da yake faruwa. Domin kuwa duk da ta faɗi mata komai lafiya a waya, bata amince ba. A zahiri kam gaba ɗaya lafiya ƙalau take, amma kuma da alama a zuciyarta ba haka ba ne. Tambayar duniya Hidaya ta yi mata, amma ta ce lafiyarta ƙalau. Sa'anti dai fita batunta suka yi, domin kuwa sun tabbata damuwar Zahra a yanzu bai wuce Mustapha ba. Sun sani sarai kamar yadda har yanzu yake son ta, ita ma tana son shi. Sun sani sarai ƙarya take yi da take faɗin ba ta son shi. To amma tambaya a nan, abin da suke tunani haka ne? Idan har haka ne, to me isa take nuna kamar ba ta son shi? A yau babu kowa a gidan. Khadija ta tafi makaranta yayin da anti ta je gidan ƙawarta. Babu abin da kake ji a gidan banda motsin masu aiki. Zahira ce ta sako a hankali a tashe tana kuka. Sanye take cikin ɗinkin doguwar riga a tamfa, kanta ko ɗan kwali babu, yayin da gashinta ya buzu-buzu. Gani na yi ta nufi hanyar fita gidan, wanda kuwa inda suka ci karo da juna. Mustapha wanda ya ga tana ƙoƙarin wuce shi ne saurin riƙo hannunta ya ce, "Ina za ki je haka? Me yasa kike kuka?" Zaira wacce har numfashinta yana neman ɗaukewa ne ta ce, "Yasmin." Hankalin shi a tashe ce, "Me ya same ta?" "An kira ni daga school ɗinsu wai ba ta da lafiya, an kai ta clinic." Gani na ya janyo ta yana ƙoƙarin koma cikin gidan da ita, wanda hakan ya bata mamaki. Tana ƙoƙarin ƙwacewa ne ta ce, "Baka ji abin da na ce maka ba ne? Ka ƙyale ni in je in dubo ta." Mustapha dai bai tsaya ba sai da suka shiga falon gidan. Sannan ya nuna ta ya ce, "A haka za ki je? Kin ga yadda kika fito kuwa? Ba takalmi, ba mayafi, ba komai." Baraka ce da ta shigo falon ta duka a ƙasa ta gaishe shi, bai amsa ba ya ce, "Ɗauko mata gyalenta da takalmi." Da sauri Baraka ta haura sama yayin da ya juyo yana kallon ta. Gaba ɗaya ta firgice wanda har ta bashi tausayi. Jina ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, za ta samu lafiya insha Allah. Idan kika karɓi labari daga yau irin wannan, ki dinga addu'a ba wannan kukan ba." Tana kuka ta ce, "Ai na gigice ne." Ya ce, "Ki shiru, na ce za ta samu lafiya insha Allah." Yayin da ya haɗa hannuwanta biyu yana bubbugawa alamun yana lallashinta. Bayan Baraka ta kawo mata takalman ne ta sanya yayin da ta karɓi gyalenta ta yafa. Gani na ya sa hannu ya janye gyalen sannan ya juya mata shi daidai ya yafa mata. Zahra dai saboda ruɗewa ashe a baibai ta sa. Ko da suka fita Jinai yana tambayar ta ina Antifa, yayin da take mishi bayani. Ko da suka isa makarantar sun tara an ba Yasmin taimakon gaggawa. Ba su yi wata wata ba suka ɗauke ta suka wuce asibiti da ita. Yana riƙe da Yasmin yadda jikinta ya matuƙar zafi yayin da take biye da su tana rusa kuka. Da sauri nasu suka karɓe ta aka shigar da ita yayin da jikin Zahira ya biye sanyi sai kuka take rusawa kamar wadda aka ce ta mutu. Mustapha wanda yake ta lallashinta ya fiddo wayar shi yana ƙoƙarin kiran Zanne ya ji ta yi hugging ɗin shi yayin da take faɗin, "Baby, ba na son na rasa ta, don Allah ka gaya min za ta samu lafiya." Sosai wani kansa ya wani irin juyawa a dalilin rungume shi da ta yi, gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi, ji yake yi kamar ya yi wrapping ɗin hannuwan shi a bayanta.
Ba zai taɓa sakinta ba har abada. Ya sani sarai Zahra ba a cikin hayyacinta take ba. Gani na ya saki ajiyar zuciya sannan ya ɓamɓare ta daga jikin shi. Ya riƙe hannunta guda biyu ya ce, "Ki maimaita abin da zan faɗa." Yana karanto addu'o'i yayin da take maimaitawa, da haka kuwa har hankalinta ya kwanta. Kafaɗarta ya dafa sannan ya ɗan duƙo saitin fuskarta ya ce, "Za ki samu lafiya, za ta samu lafiya, ki kwantar da hankalinki." Ta ɗaga mishi kai alamar to, daga nan ya fito da hanki daga aljihun shi ya fara goge mata hawayen fuskarta. Dr. Malika, wacce ta kasance ma'aikaciyar asibitin ce, ta ce, "Excuse me." Da sauri suka juyo, wanda kuwa ganin Zahra ne ta yi murmushi ta ce, "No wonder, ni dai ina ta kallon yarinyar kamar na santa. Ashe ta wajen 'yar uwar Dr. Zanci." Zahra wacce ta nufi wurin Dr. Malika ce ta ce, "A take, please zan iya ganin ta?" Dr. Malika ta ce, "Za ta samu sauƙi, ba wani babban abu ba ne, za mu ajiye ta a nan, don akwai test ɗin da za mu yi a kanta. Yanzu haka tana bacci, za ku iya ganin ta." A guje Zahra ta shige ɗakin Yasmin yayin da Mustapha ya ce, "Thank you, doctor." Sannan ya bi bayanta. Gaba ɗayansu suna ɗakin da aka kwantar da Yasmin suna ta hira. Tun da rana Fafa da Dadi suka zo suka duba ta suka wuce. A wannan lokacin ko Yasmin ɗin tana kwance a kan cinyar Zahra. Hannunta ɗauke da drip yayin da ake ta drama da ita akan ta ci abinci, amma ta ce ba za ta ci ba. Ƙwanƙwaso ƙofar aka yi yayin da ma'aikatan asibitin suka dinga shigowa da ledoji suna ajiyewa. Anti ce ta ce, "To bismillah, sarkin kashe kuɗi." Su Momi kuwa sai dariya suke. Bayan sun ajiye sun fita ne Mustapha ya sallama ya shigo, ko ƙofar bai ƙarasa rufewa ba Yasmin ta ce, "Abu oyoyo." Yayin da ta fara yunƙurin tashi, da sauri ya ƙarasa wajen ta ya zauna kan gadon ya ce, "Princess, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ina yake miki ciwo yanzu?" Ta nuna mishi drip ɗin hannunta ta ce, "Abu, bana son wannan." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ya haƙuri princess, idan aka cire ba za ki warke ba, mu yi wasa. Ko ba ki so mu yi wasa?" Da sauri ta ce, "Ina so, Abu." Haka suka ci gaba da hira yayin da su Momi suka dinga kallon su cike da sha'awa. Ita dai Zahra kallon su kawai take yi yayin da take mamakin irin wannan shakuwa mai ƙarfi da yake tsakaninsu, wanda ko ita da ta haifo ta iyakar shakuwar kenan. Hata abincin da take ci ana ta drama da ita tun ɗazu. A yanzu da Mustapha ya bata sosai ta ci. Suna nan zaune ne Dr. Malika ta shigo tare da nas. Bayan ta gaishe su ne ta ce, "Test result ɗin ya fito." Ta miƙa ma Zahra takardun yayin da ta ce zazzaɓi ne. Ta ƙarasa wurin Yasmin ta ce, "Ya yake ji, princess?" Ta ce, "Lafiya lau." Daga nan ta kalli Zahra ta ce, "Akwai allura da za a yi mata." Tun kafin ta rufe bakinta kuwa Mustapha ya ce, "Me, wannan ya karamar yarinya, gaskiya ba za a yi mata allura ba, kawai ku ba ta magani ta sha, duk ɗaya ne." Sa'anti ne suka fashe da dariya yayin da Dr. Malika ta ce, "Kai haƙuri sa, wannan allurar dole ce, zai fi saurin sa jikinta ya dawo daidai." Gani ya yi nurse ɗin ta matso yayin da take ƙoƙarin janyo ruwan allurar. Ita kuwa Zahra tana ta kallon shi yayin da ta ga ya ƙura ma hannun nurse ɗin idanuwa cike da tsananin damuwa kamar shi za a yi ma allurar. Labarin da Muhammad ya taɓa bata akan abin da ya yi ma nurse ta tuno, ai kuwa bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Kawai nurse ɗin ta ce, "Sir, don Allah za ka iya riƙe hannunta sosai?" Ran shi a ɓace ya kalli nurse ɗin ya ce, "Me? Wannan fa da wasa kike." Zaira ce ta koma kusa da su ta yi position ɗin Yasmin yadda ya kamata, ba su ankara ba. Suka ya yi saurin miƙewa zai fita har Yasmin tana faɗin, "Abu, please ka dawo." Ya ce, "Ina zuwa, princess." Bai ƙarasa fita ba ma aka gama mata, wanda kuwa ko kuka ba ta yi ba. Momi wacce take dariya ta ce, "To ai sai ka dawo tunda an gama mata." Cike da mamaki ya juyo ya ce, "An gama?" Gani yayi Yasmin ɗin tana kallon shi duk da ta ɓata rai, amma dai ba ta yi kuka ba. Anti ce ta ce, "Sa'abu an ji kunya." Fadila ce ta ce, "Wai ya Musti, me yasa baka son allura? Akwai zafi ne?" Hararar ta yayi yayin da suka dinga mishi dariya.
Haka ya dawo wajen Yasmin cike da damuwa ya ce, "Princess, akwai zafi?" Kwanciya ta a jikin shi ta ce, "No, Abu." Sosai yarinyar ta bashi mamaki sannan kuma ta burge shi yayin da su Fadila suka dinga yi mishi tsiya kala-kala. Can wajen ƙarfe 10 na dare ne su Momi suka tafi gida. Anti da Fadila sun so su kwana amma Zahra ta ce su tafi kawai tunda Khadija tana nan. Mustapha dai bai bar asibitin ba sai kusan ƙarfe 12 na dare. Duk zaman da ya kuwa ko magana ɗaya ba su yi da Zahra ba, asali ma da Zain suka yi ta hira. Ita dai Khadija tana mamakin Zahra a yanzu. Har satan kallon Mustapha ta ga tana yi, amma kuma idan an ce tana son shi sai ta ce wai ba ta son shi. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.